Maza sun kasu kashi biyar, ki saurara ki ji wani irin miji kike da shi. Kai ma ka saurara ka ji kai wani irin namiji ne. Mijin farko shi ake kira zaujin misali, wato tsayayyen namiji mai kirki, wanda kullum yake tuna cewa fa mace mai rauni ce kuma karkatacciya ce. Kamar yadda kashin haƙarƙari ke karkace, daga nan ma aka halicce ta. Ya san cewa takurawa da tsanantawa ba zai miƙar da ita ba. Shi yasa yake bin ta sannu sannu kuma yana mata uzuri. Na biyu shine zaujin waqi'i, wato dan keke da keke. Shi kawai dan do me I do you ne. Idan ta masa ya mata, idan ta masa kirki ya mata kirki, idan ta matsa masa lamba ya matsa mata lamba. Shi dukan nan ma da Allah ya ce idan ta ɗan yi taurin kai zai dan mata. To wannan shi darajar sa tana ƙasa da wancan na farko. Na uku shine zaujin duriba, mai tsananin kishi da zargi da munanta zato. Shi wannan kullum kansa kawai ya sani. Shi kullum bukatarsa shine matarsa ta damu da shi, ta fifita shi ko da akan 'ya'yansa ne. Ko gida ya shigo, bukatarsa shine kallo da attention ya dawo kansa, kowa ya bar abin da yake yi. Shi kullum ƙofar zargi da tuhuma yake nema akan matarsa. Na huɗu shine dayyuth, bai kishin iyalinsa, bai damu da irin kalan mutanen da suke shiga gidansa ba, shin muharramanta ne ko ba muharramanta ba, duka bai damu ba. Matarsa ta yi ado, ta bayyana jikinta, ta fita gaban maza, ta yi irin kowane tafiya, shi bai dame shi ba ko a jikinsa. Irin wannan manzon Allah ce ko kamshin aljanna ba zai shinshina ba. Na biyar shine zaujun muhmil, wanda bai bawa iyalinsa da 'ya'yansa lokaci. Masha Allah, zai kawo abinci, abun sha, ga gida, wataƙila ma da mota, amma 'ya'yansa, matansa suna makarantar islamiyya ko ba sa yi, wannan duka bai dame shi ba.